Assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Haqiqatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 81 cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba manta ba, a satin da ya riga ya gabata muna jin magana ko mun ji magana ta Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, mai magana da ya kawo a takaici, an kawo ta a takaici a cikin littafinsa na Madarijus Salikin, a ƙarƙashin dai babin da ake magana akan ba'atun nabi sallallahu alaihi wasallam bi kulli ma amara, al-intihau an kulli ma naha anhu wa zajara. Yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya cikin da abin da ya umarni da kuma hannuwa akan duk abin da ya hani a kansa ya tsawa. Har yanzu dai akwai gaba ta ƙarshe a wannan ɓangare mai albarka. Gaba ta ƙarshe kamar yadda mala yake cewa na'am, idza radiyal muslimu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula lam yaltafit ila ghairi hadihi wa lam ya'ud fi sulukihi ala ghairi sunnatihi wa hukmihi wa tahakama ilayhi wa qabila hukmahu wa qada lahu wa taba'a wattaba'ahu wa radiya bi kulli ma ja'a bihi min 'indi rabbih fasakana qalbuhu lidhalika wa tama'annat nafsuhu wa ansharaha sadruhu wa ra'a ni'matallahi alayhi wa 'ala al-khalqi bi hadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa bidinihi a'zamu min ay ni'matin fa fariha bi fadli rabbih alayhi wa rahmatihi bihi an ja'alahu min ittiba'i khairil mursalin wa hizbihi al-muflihin. Malaki ta na'am, idza radiya al-muslimu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, idan musulmi ya yarda da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rasulan a matsayin manzo, lam yaltafit ila ghairi hadihi, ba zai juya zuwa wata shiriya wacce take sabanin tasa ba. Indai har ka yarda da cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine a matsayin manzo, shine a matsayin annabi wanda Allah ya turo, wanda ya kamata a bi, wanda aka wajabta biyayyarsa da yi masa da'a da koyi da shi, wanda musulmi ne kuma ya yarda da annabi Muhammadu na matsayin manzo, to lalle ba zai juya ya waiga ya yi waigi ya yi duba da duk wata shari'a ko wani mutum sabanin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Walam ya'udu fi sulukihi ala ghairi sunnatihi wa hukmihi, sannan ba zai bi a cikin tafarkinsa ba sabanin sunnarsa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da yake hukuncinsa. Wata hakama ilai, zai yi hukunci zuwa gare shi, tunda Allah ya ce wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu, ma'ana fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Idan ka samu jayayya akan wani al'amari, to kuma da shi zuwa ga Allah, littafin Allah kenan, da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. To shine wata hakama ilai, zai kai hukuncinsa zuwa gare shi, zai ɗauki abubuwansa a cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa qabila hukumihi, sannan kuma zai karɓi abin da yake hukuncinsa. Wanka da lahu, zai sallama a gare shi. Wa taba'ahu wa taba'ahu, kuma zai bi shi, zai yi koyi da shi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa radiya bi kulli ma ja'a bihi, sannan kuma zai yarda da duk abin da ya zo da shi min inda rabbihi, daga wajen ubangijinsa. Fa sakana qalbuhu lizalika, saboda haka sai zuciyarsa ta samu nutsuwa da haka abinda manzo Allah ya zo da shi, baya kokwanto, baya shakka, baya jin damuwa. Wa ma'annat nafsuhu, sannan Samu nutsuwa da abin da manzo din sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wan sharaha sadruhu, sannan kuma kirjinsa zai yi yalwa akan abin da manzo Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To bayan an ce wan sharaha sadruhu, kirjinsa zai samu wannan yalwa din akan abin da manzo ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, to sai ya ce wa ra'a ni'matallahi alaihi, kuma zai ga ni'imar da Allah ya a gare shi, shi wannan bawa din, wa alal khalqi, da ma sauran halittu, zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aiko ka ba sai dan ka zamto rahama ga duniya gaba ɗaya. To shi wannan bawa Allah zai ga ni'imar da Allah ya masa da kuma sauran halittu ma baki ɗaya. Bi hadha nabi sallallahu alaihi wasallam, da wannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa bidinihi, da kuma addininsa. Wa a'zamu min ayi ni'matin, sannan kuma zai ga cewa wannan fa ita ce mafi girma fiye da dukkan wata ni'ima. Ni'ima na zuwan manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, da kuma addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, addinin musulunci. Fa fariha bi fadli rabbih alai, saboda haka sai farin ciki saboda falalar da ubangijinsa ya a gare shi, wa rahmatihi bihi, da kuma rahamar da ya masa, an ja'alahu min ittiba'i khairil mursalin, ta yanda ya sanya shi daga cikin mabiya mafi alkhairin manzanni, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To zai yi farin ciki da wannan, zai yi murna da wannan, zuciyarsa za ta samu nutsuwa. Kullum yana alfahari da haka da kuma godiya ga Allah subhanahu wataala, yanda Allah ya sanya shi cikin mabiyan wanda suke mafi alkhairin annabawa, mafi alkhairin manzanni, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin ni'ima bace mutum ya tsinci kansa cikin wanda yake musulmi, kana cikin musulmi, a cikin musulmi ma wanda yake ƙoƙarin kwatanta da koyi da wanda manzo Allah ya zo da shi. Wannan ni'ima ce, mutum ya gode wa Allah akan wannan, sannan kuma ya ci gaba da alkinta wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya masa, kada ya wasa da ita, kada ya bi wani abun da zai raba shi da wannan. Kamar yadda Allah yake cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah ya ce wannan fa ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, ku bi ta, kada ku bi wasu hanyoyi ƙanana da za su raba ku daga hanya ta, hanya Allah kenan, da kuma abinda manzo Allah ya zo da shi. Allah yake cewa ya ayyuhan nasu qad ja'atuhum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Aka ce ya ku mutane, haƙiƙa wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku, tunatarwa da faɗakarwa da nusarwa ya zo daga wajen Ubangijinku, wa shifa'un lima fi suduri, da kuma waraka ga duk abin da yake cikin kirasa, shine wannan alqur'ani din da kuma zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa'azi ne ya zo muku da kuma ba da abin da yake zai wanke muku zukatan. Shi alqur'ani shifa'un lima fi suduri, waraka ne ga duk abin da yake cikin kiraza na damuwa da kafirci da munafunci da sauransu. Wa hudan, sannan kuma shiriya ne, wa rahmatul lil mu'minin, kuma rahama ce ga mu'minai. Zuwan alqur'ani da wanda ya zo da alqur'ani shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To sai aka ce qul bi fadlillahi, ka ce da falala Allah, wa rahmatihi, da rahamarsa, wa bizalika, saboda haka, falyafrahu, su farin ciki, wa khairun, shi yafi alkhairi a gare su. Ma'ana falalar da Allah ya yi muku ta zuwan manzon Allah da alqur'ani, ku yi farin ciki da wannan, shi yafi alkhairi a gare ku mimma yajma'una, fiye da abin da suke tarawa na duniya. Ka riƙe wannan abin da manzo Allah ya zo da shi, kai farin ciki, ka ji wannan cewa ni'ima ce Allah ya maka, zuwan manzo Allah, zuwan alqur'ani, manzo Allah ya zo da alqur'ani. To don haka abin da ya kamata ka yi a daidai wannan gaba shine bin wannan manzon, koyi da shi, da san shi, da girmama shi, da ƙoƙarin kwatanta abin da yake sunnarsa. To shine abin da ake nufi qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu Huwa khairun mimma yajma'un. Kace da fala Allah da rahamarsa, saboda haka ku yi farin ciki da wannan ya fi alkhairi a gare ku fiye da abin da kuke tarawa na duniya, wanda zai shagaltar da ku ya halakar da ku daga barin bin wannan manzo da ya zo sallallahu alaihi wasallam. Wa rida kalimatun tajma'ul qabul wal inqiyad. Yace ita rida, ma'ana aka ce rida shine yadda da abin da annabi ya zo da shi. To kalma ce da take tattara abin da yake karɓa da sallamawa. To wannan shi ake kira a rida ɗin. Ka yadda da abin da aka zo da shi na musulunci, ka karɓa kuma ka sallama wajen aikatawa, ba ya ka yadda kuma ka ƙi aikatawa ba. Kaga har yanzu wannan rida ɗin bata cika ba kenan. Fala yakunu rida illa haythu yakunu taslimul mutlaq. Yace ita wannan yarda ɗin ba ta kasancewa sai ta yanda aka samu sallamawa wacce take sakakkiya, sallamawa wacce take ta gaba ɗaya. To shine za ka yarda da wannan, shine aka samu arida ɗin. Walin qiyadu zahiran wa batinan lima ja'a bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam min rabbih, da kuma sallamawa a zahiri da baɗini ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga wajen ubangijinsa. Wannan shine fa arrida, yadda da abin da manzon Allah ya zo da shi. Na farko, gaba farko shine ka sallama gaba ɗaya da abin da manzon Allah ya zo da shi, sannan kuma ka miƙa wuya a zahiri da baɗini ga abin da manzo Allah ya zo da shi daga wajen ubangijinsa. Sai ya ce wa kullul tufati aw udulin anil wahyi ila ghairihi aw itiradi alayhi fa huwa
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
naqidun lirida. Yace dukkan wani waige da zaka yi, da juyawa da zaka yi, da karkacewa da zaka yi daga abin da yake wahayi zuwa wani abun wahayin, to wannan da kuma kau da kai daga abin da yake wahayi, to wannan fa shi yake warware ita wannan yarda din, yarda da kai da abin da manzo Allah ya zo da shi. In dai har zaka sallama, ma'ana ka je ka karkata, ka juya, ka saurari wani abu kuma ka yarda da shi wanda ba daga Allah yake ko manzansa ba, to wannan shi zai warware maka yarda da manzo Allah da abin da manzo Allah ya zo da shi, shine yarda din. Wa dalilun ala nifaq, kuma shi wannan dalili ne akan munafunci, abin da zai karkatar da kai zuwa ga, ma'ana zai karkatar da kai daga abin da yake wahayi, shine alqur'ani da kuma abin da manzo Allah ya zo da shi. To wannan yakan kai zuwa ga mutum ya aikata munafunci. Wa mu'addin ila al-kufri wal muruqi min ad-dini, wannan kuma yana kaiwa zuwa yin kafirci ma da kuma fita daga cikin addini. Wannan magana ya zo a cikin Mahabbatul Rasuli sallallahu alaihi wasallam bainal ittiba'i wal ibtida' na Abdurrauf Muhammad Mu'amana Muhammad Usman a cikin shafi na 136, Maktabu Abiya kenan, a tab'atul ula. To wannan shine bayanin duk da muka kawo tun daga inda yake magana akan cewa shi musulmi idan ya yarda da abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to shine zai zamto ba zai waiga ko ya duba zuwa ga wani abin da yake saɓani na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin tafarkinsa zai zamto akan sunna yake bi, sunna Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Duk wani hukuncinsa, duk wani tasarrufinsa akan abin da manzo Allah ya zo da shi zai aikata.
Sannan zai karɓi hukuncin manzo Allah, zai sallama, zai bi shi, zai koyi da shi, zai yarda da cewa duk abin da ya zo da shi daga wajen ubangijinsa ya kawo, ma'ana ya zo da shi saƙon Allah ne yake isarwa. Zuciyarsa za ta samu nutsuwa da wannan, girginsa zai yalwata, kuma zai ga ni'imar da Allah ya yi masa da sauran mahalittu baki ɗaya, da kuma addinin da ya zo da shi shine mafi girman wannan ni'ima da Allah ya masa, kuma zai yi farin ciki da falalar ubangijinsa a gare shi da rahamarsa, ta yadda ya sanya shi cikin mabiya mafi alkhairin mursalai, mafi alkhairin manzanni, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma wa hizbihi almuflihin, da wanda suke ƙungiya tasa masu samun rabauta. Wannan ita ce maganar wannan malami. To sai maka magana akan ita rida din, yarda da abin da manzo Allah ya zo da shi, shine dukkan wani abin da kalma ce da ta tattara ka karɓi abin da manzo Allah ya zo da shi, kuma ka sallama, ka miƙa wuya ta hanyar miƙa wuya ta gaba ɗaya. Sannan ya zamto ka miƙa wuya, ka sallama a zahirinka da baɗininka. In aka ce zahiri, shine a zuciyarka ka yarda da cewa abin da manzo Allah ya zo da shi daga Allah ne, kuma ka yarda da shi, ka yi imani da shi. A zahiri kuma ya zamto ana ganin kana aikata abubuwan a aikace. In sallah ce, a kana yin yadda manzo Allah ya koyar, in azumi ne, in zakka ce, in waye, gashi na abubuwa da yawan da suke ibadatu zahiriya, ma'ana ibadatu zahira, ibada wacce take ta zahiri. Wannan kenan. To sai ce akwai abin da yakan iya warware wannan rida din, yarda da abin da manzo Allah ya zo da shi, shine dukkan wani juyawa da waige da za ka yi da karkacewa daga abin da yake wahayi zuwa ga wani abin da yake sabanin wahayi, ko kau da kai daga gare shi, to wannan fa shi yake warware wannan yardarka da manzo Allah, yardarka da abin da manzo Allah ya zo da shi. Kuma dalili ne da yake nuna munafunci na wannan mutum, wannan mutumin munafiki. Sannan kuma yana iya kaiwa zuwa ga kafirci, yana iya kaiwa zuwa ga mafita ga addinin baki ɗaya. Wannan shine magana wannan malami. Sai kuma malami yake cewa wa akhiran la budda an na'lama anna kulla ma ja'a bihi shar'u al-hanifu ala lisani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min amrin wa nahyin wa tahrimin wa karahatin wa huwa fi miqdari kullil mukallifin ko kullil mukallafin. To wannan yana da mahimmanci wannan gaba. Mala yake cewa a ƙarshe a wannan mabahasi wanda ake magana akan ba'atun nabi fi kulli ma amara, yi wa manzo Allah biyayya cikin duk abin da ya umarni, al-intihau an kulli ma naha anhu wa zajara, da kuma hanuwa akan duk abin da yayi hani akan sai tsawa. To sai yake to a ƙarshe babu makawa mu san cewa duk abin da shari'a ta zo da shi, shari'an nan wacce take karkacewa ga dukkan sako da shirka, ta ce al'amana shari'ar musulunci. Shi addinin musulunci hanif ne, ya karkace daga sabon Allah daga kuma shirka ga Allah maɗaukin sarki. To a bisa harshen manzansa na daga umarni abin da addini ya zo maka da shi, ko kuma hani, ko kuma haramtawa ko karhanci, to sai ya ce fa huwa fi miqdari kullil mukallafi. Duk wannan abubuwan suna kan abin da yake gwargwadon wanda suke baligai. Ba a ɗora ma abin da ba za ka iya ba. Abin da za a ce ka aikata, da abin da za a ce ka bari, da abin da za a haramta maka, da abin da za a karhamta ma, to yana ƙarƙashin iyawar wannan baligai ɗin. Duk wanda kaga ya saba, to ya yi son zuciyarsa ne. Abin da za a ce wannan umarni ne daga Allah, to dama Allah ya san ɗabi'ar ɗan adam ɗin za ta iya, shi yasa aka umarce shi. Wannan hani ne daga Allah, to shari ne ga ɗan adam, sannan zai kai shi zuwa ga abin da yake cutar da shi ma a rayuwarsa ta duniya da lahira. Kamar misali a wannan ɓangare shine inda Allah yake cewa inna ma harrama alaikumul maitata wad-dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah. An haramta muku wanda yake almaitata ko mushi, wa lahmal khinzir da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka yanka shi ba tare da sunan Allah ba. Kaga an ce waddama akwai jini a ciki, shi ma jinin da za a zo ana yanka dabba a tara a sha. To duk waɗannan abubuwa dattin, kamar misali shi almaitata ɗin, dabbar da take mushi, bincike ya tabbatar da cewa wannan yankan da ake, hadisai ma sun faɗa, Lokacin da za a yanka dabba a zuba wannan jinin ya kwarara, akwai cututtukan da suke fita ta hanyar aka yanka wuyanta. To in jinin ya kwarara sai wasu cututtuka su fita, sai a samu tsaftar wannan nama. Saɓanin a ce buge ta da wani abu ba tare da jini ya kwarara ba, to in ka ci za ka iya ɗaukar cuta. Da shi kansa mushen kansa, idan dabba ta faɗi ta yi mushe, wannan najasa ce, cututtuka za su iya shiga jikinta, in ka ci kuma ka ɗau cuta. Saboda haka sai aka ce kar ka ci abin da yake mushe dan lafiya, kuma an san za ka iya ɗin, dan ma in ma ka cin ma cutar da kai zai, sai aka ce to kan ma ka ci mushen da jini da nama alade. Ko ya san alade dabba ce mai datti, dabba ce mai kazanta, bayan gida yake ci da abu wanda yake wanda abin da ya rube da abu mara kyau, duk wata najasa yana buƙatar najasa a ciki yake rayuwa, duk wani abu mai najasa shi yake ci. To dan haka naman sa ma sai ya zamto najasa, aka ci kakkaci dan lafiya. To kaga dama abin da shari'a ta taimaka umarni da shi zaka iya. Idan ka koma hadisin mi'raji na manzo sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka tafi da shi tun daga Isra'i har mi'raji din, aka tafi da shi zuwa sama, aka fallanta salloli guda 50 a rana, da safiya da rana zuwa dare, sallah 50 aka fallanta a karan farko. To sai ya taho ya karɓo ya yadda da wannan, mazala ya sallama ya ce ya yadda. Ya taho zai kawo sako zuwa ga al'ummarsa, Allah fa ya fallanta sallah guda 50. Sai ya taho, sai da ya zo sama ta shida, sai ya haɗu da Annabi Musa alaihi salam, ya ce me ubangijinka ya umarci al'ummarka da shi? Sai ya ce an umarce su da salloli 50. Ya ce lallai ba za su iya ba, na jarabta, na jaraba bani Isra'il abubuwa da yawa ba su iya ba, ina fata ina roƙo a gare ka ya ma'aikin Allah sallallahu ka koma ka nemi sassautawa a wajen Ubangijinka. To sai ya koma, sai aka sauke biyar, wata waya 10, aka sauke guda biyar, aka cire guda biyar, ta kuma 45. Ya sake dawowa ya haɗu da Annabi Musa a sama ta shida, ya ce nawa aka mai da ita, mai Ubangijinka ya umarce ka? Ya ce an umarci al'ummata da sallah 45. Nan ma ya ce ba za su iya ba, ka koma, ina roƙo a gare ka ka koma a sassauta al'umma, ba za su iya. Ya koma aka cire biyar, ya dinga komawa da zuwa da dawowa, zuwa da dawowa tsakanin Allah da Annabi Musa. Ya koma a rage, ya koma a rage, har sai da aka rage sallolin nan suka koma guda biyar a rana. Tun daga safe zuwa dare sallah biyar za ka yi. Saboda haka ya sake zuwa wajen Annabi Musa ya ce an mai da ita guda biyar, ya ce ka sake koma a rage maka. Ya ce a'a, na koma, na je, na koma, na je, na koma, ina jin kunyar Ubangiji. Saboda haka ya karɓi wannan ya sallama. Saboda haka sai Allah yake cewa ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bizallamin lil abid. Allah baya canza zance in yayi. Saboda haka sallolin a aikace biyar ne, amma a lada kuma sallolin 50 ne. To kaga wannan sallah guda biyar ai za a iya. Sabanin a ce guda 50 din ne, kaga mutane da yawa za su kauce. To Allah madaukakin sarki kamar yadda ake maka magana a nan, malam yake maka magana a nan, duk abin da ya kamata mu san cewa duk abin da shari'a ta zo da shi akan harshen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na daga umarni da za a yi maka, ko a yi maka hani, ko a haramta maka wani abu, ko a karhanta maka, to dama ya zamto cikin gwargwadon abin da mukallafai za su iya ne. Mukallafai balagai za su iya wannan abin da manzo Allah ya zo da shi. Inna dina yusru walan yushadu, ma'ana walan yushadu dina ahadun illa galaba. Aka ce addini fa mai sauƙi ne, ba wani daga cikin mutane da zai tsananta cikin addini ba ce addini ya rinjaye shi. Amma addinin asali mai sauƙi ne. In ka ga mutum yana shan wahala a cikin addini, to ba addini yake. Wani zikiri da za a baka ka fita daga hayyacinka ko ka ɗimauce saboda wahalarsa, a ce miliyoyi za ka karanta zikiri. Zikirin suna ya kamata a gane baya wuce 100 zuwa ƙasa. Duk wani zikiri na sunna za ka gan shi a taƙaice sai lada mai yawa. Ba za a ce akwai zikiri 100,000 ko da 11 da makamancin haka, ko 100,000 ko da 111 da tafiyantar da wanda yake hankalin mutum, a ba da numbers wanda suke iri ɗaya, kuma a ce 3,313, ko da a ce wai wani sirri ne na musamman. To wannan duk ba sunna ba ce. Duk abin da za ka ga akwai wahala a cikinsa ba addini ba ne.
Duk wanda yake shan wahala akan addini shi ya dora kansa wannan wahala. Wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Ba a sanya kunci a gare ku a cikin addinin musulunci. Addinin musulunci addini ne mai sauƙi, ba wahala a cikinsa, ba takura a cikinsa. Kamar yadda jiya muke tattaunawa da wasu, wasu suna ɗauka addini da zafi ba, ko sunna ɗin ma wanda sai ya ce ai sunna yake, saboda haka komai sai ya tsananta. Aka ba da labari aka ce shi wannan bawan Allah kuma yawanci rashin karatu ne da rashin ilimi da neman abin da yake karatu, a dinga karatu sai mutum ya gane kuskurensa. To shi matarsa ce an ce a sa dama ya yi wa nabiyyu kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihim. An ce ya ma'aikin Allah ka umarci matanka da matan mu'minai su dinga sa hijabi, su sassauko da abin da yake jilbab ɗinsu, dogayen rigunansu da mayafansu, su rufe jikinsu. Dama wannan addini ne ya zo da a sa hijabi. To shi yanda yake mummunan fahimtar da ya shine matarsa koyaushe hijabi za ta sa, ko a gida hijabi, cikin mata hijabi, aiki tare da hijabi. To ta riga ta saba ma ya tsananta mata, ko ina ba ta cire hijabi ko a gidanta, har a cikin mata ƴan uwanta ma ba za ta cire ba. Kan wannan ai zafi ne, tsanantawa ne a cikin addini. Ya ce kai haka duk zafi duk abin nan ai sa aka in za a fita a sawo a rufe jiki. A cikin gida an ba da dama mata za su iya zama ba hijabi, musamman inda wani muharrami ba zai shiga ba, ko cikin ƴan uwansu mata ma kannanta da yayyanta da waye da za ta iya cire hijabinta a zauna. To amma shi wannan ba ta cire cikin ƴan uwanta mata hijabi, ko ina hijabi. Kaga wannan ya zo da tsananta a cikin addini, bai fahimci addini yadda yake. Kaga duk wannan dama magana da malam yake maka a nan, duk wani umarni da hani da za a yi maka da haramta maka da za a yi yana ƙarƙashin iyawar mukallafai za su iya. Wajibna taqatihim, sannan yana abin da yake ƙarƙashin iyawarsu. Li'anna Allah subhanahu wa ta'ala lam yukallif ibadahu illa bima ma'ana yastaqu. Domin Allah maɗaukin sarki baya kallafa wa bayansa, baya ɗora wa bayansa sai abin da za su iya da. Shi yasa Allah yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai face abin da za ta iya, abin da wannan ran za ta iya yin sa. To a fahimta addini tana da muhimmanci, bincike a cikin addini yana da muhimmanci, tambaya a cikin addini yana da muhimmanci. Amma mutum in ya zauna haka ra'ayinsa da kuma tunaninsa zai dinga yin addini, to za a ga ana ta rigima da shi. Mutane da yawa suna zubar da kima musulunci a wajaje da yawa saboda rashin fahimta addinin. Mutane da yawa suna zubar da ƙimar sunna annabi sallallahu alaihi wasallam saboda rashin fahimtar sunna annabi. Sai ga mutum ya jingina kansa ga musulunci da kuma mabiyin manzo Allah, wai Ahlus sunna, zai ce shi Ahlus sunna ne, mai bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma ɗabi'unsa sun yi hannun riga da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun saba da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai kaga idan ya je wani wajen wanda ba su fahimci sunna din ba da addini, sai su ga ashe haka sunna ma take, ba abu ne mai kyau ba. Da haka sai su yaƙi wannan, sai ba za mu shiga cikin sunna ɗin. Addini ai ɗabi'a ce mai kyau, addini ai mu'amala ce. Shi yasa Allah yake cewa walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Manzala da ya kasance mai kaushin zuciya, mai kaushin hali, da duk sun dare kowa ya tarwatse daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'arsa da kyawawan ɗabi'unsa shi yasa sai duk suka kewaye shi sahabbai. Kowa nema yake ya ga manzo Allah, kowa so yake zauna tare da manzo Allah, kowa so yake tattauna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata buƙata ta sa ƙoƙari yake ya fuskanci manzo Allah dan a bashi mafita akan wannan al'amarin nasa. Baya jin tsoro, baya kokwanto akan wani abu nasa da ya taso, in ya je wajen manzo Allah zai samu waraka, saboda mai jansa a jiki da tausasa musu da kuma kyawawan ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fallahu wahdahu huwal khaliqu. Da haka mutane kusan cewa Allah fa shi kadai shine mahalicci. Wa huwa wahdahu allazi ya'lamu daba'i'a khalqihi, kuma shine kadai wanda ya san ɗabi'un halittunsa. Allah kadai ya san ɗabi'un halittunsa. Sai aka ɗora Umarni da hani akan abin da yake wannan ɗabi'un nasu. Kowace halitta akwai ɗabi'unta, mutane ne, aljanu ne, dabbobi ne, a cikin dabbobin ma iri-iri. Allah ya san halittun kowace halitta da irin ɗabi'ata, sai aka yi wasu su rayu a bayan ƙasa, a tudun ƙasa, wasu ma a cikin ruwa aka ce in ya fito daga ruwan mutuwa zai yi wata dabbar. To Allah ya san dama ɗabi'un wannan halittun, sai aka ware su a cikin ruwa. In aka fito da su daga cikin ruwa matsala za a samu, kamar kifi. Kaga shi kifi a ruwa Allah ya yi shi zai rayu, in ya fito 'yan sakanni 'yan mintuna ba a cikin ruwa ba zai iya halaka ya mutu. Allah ya san ɗabi'u.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
To shine wa sadaqallahu, Allah madaukin sarki yayi gaskiya. Iz yaqulu, yayin da ya ce ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ku saurara, ya'lamu man khalaqa, Allah ya san duk abin da ya halitta. Ai kullu ma khalaqa ke. Allah ya san duk abin da ya halitta da ɗabi'unsu da gwargwadon iyawarsu da abin da yake rayu, abin da ya dace da su da wanda bai dace da su ba. Wa huwa al-latiful khabir, shine mai tausasawa, mai ba da labari. To kaga a nan ƙarƙashin wannan ayan an fahimce ta, za a san cewa Allah shine ya halitta kuma shi ya san abin da halittun suke buƙata, shi ya san abin da ya dace da halittun. Wata jalla hazihi rahamatu addiniya fi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa yana bayyana ita wannan rahama ta addini a cikin faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadisi almuttafaqi alaihi, a cikin wannan hadisi wanda aka yi ittifaki a kansa, Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan ingancin wannan hadisi. Min hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, a cikin hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma na haitukum anhu fajtanibuhu, duk abin da ne muku hani akan sa ku ne sanci shi. Duk abin da manzon Allah ya ce kar ku yi, yayi tsawa ku ne sanci shi. Wannan shi yake nuna ka yarda da annabi Muhammad a matsayin annabi kenan, a matsayin manzo, a matsayin wanda Allah ya turo shi. Wa ma amartukum bihi, abin da na umarce ku da shi, faf'alu minhu mastata'tu, ku aikata daga gare shi wannan abun gwargwadon ikon ku, ba a ce dole ba. Sa aka yi mastata'tu, kaga a saukin addini ko? Sa aka yi duk abin da na hane ku kawai ku hane kawai, saboda shi ne masamun zaman lafiya da alkhairin. Ya ayyuhal ladzina amanu, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan aka kirawo zuwa ga abin da yake lima yuhyikum, abin da zai halaka, ma'ana zai rayar da ku, shine zuwa ma abin da manzo Allah ya zo da shi, shine za ku yi rayuwa mai kyau, za ku samu zaman lafiya, za ku samu alkhairi, za ku samu cikawa da kyau, za ku samu rabauta. To shine duk abin da aka ce Allah ya ce, annabi ya ce, wannan shine rayuwar ku mai kyau, shine za ku samu zaman lafiya. To a nan sai aka ce wa ma amar, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wa ma amartukum bihi faf'alu minhu masata'tu, abin da na umarce ku da shi ku aikata shi wannan abun gwargwadon ikon, ba ce dole ba. Akwai ibadun da mutum zai iya yi saboda yana da lafiya, kamar sallah. In kana da lafiya aka ce ka yi sallah a tsaye baki ɗayanta tun daga farkon ta har ƙarshen ta. In babu lafiya aka ce ka yi a zaune. In babu lafiya ba za ka yi a zaune ba, kwanta ka yi a kwanci, kai in ba za ka iya ba a kwancen ma aka ce ka yi imani, kai a zuciyarka ka kaddara gashi kana sallah, ka tara sallah, ka yi ruku'i, ka yi sujjada, ka yi waye har zuwa ƙarshen sa. To kaga mastata'atun din kenan, ba za a ce dole dole ko baka da lafiya sai ka tashi ba. Ka tashi ka yi sallah a tsaye, ko za kana yi kana faɗuwa, kana yi kana faɗuwa. Kaga musulunci bai ce wannan ba, saboda saukin addini da wanda ya fahimci addini kuma zai gane addini yana da sauƙi. Sannan azumi aka ce in za ka iya Wajibi ne akan mukallafi baligi wanda ya kai shekarun da alƙalami ya hau kansa, dole ya azumi na shekara duk shekara guda 29 ko 30, in dai ya riski wannan. Faman shahida minkum shahra falyasu, wanda ya halarci wannan wata ɗin da ransa da lafiyarsa yana zaune a gida, to ya azumce shi, wajibi ne dole wannan azumin, mace ko namiji. To sai aka samu rashin sa'a a lokacin bai da lafiya, sai aka ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wanda ya zama mara lafiya a cikin ku ko a halin tafiya, to ya lissafa kwanaki da ya sha azumin sai ya rama su a wasu kwanakin in ya wannan rashin lafiyar ya samu sauƙi ko in ya dawo daga tafiyar. Kaga ba ce dole ko ba ka da lafiya ba ko za ka yi kana suma, kana yi kana suma sai ka yi azumi. Sai addini ya ce a'a, ajiye, ka je ka ma'ana ka yi jiya ka samu sauƙi. In ka samu sauƙi ka samu dama sai ka rama. Tafiya ma, tafiyar da zaka sha wahala, musamman da ake yin sa akan ababen hawa kamar dokuna da abin da yake raƙumi, za a daɗe ana tafiya akan raƙumi. Saboda haka ga zafi ga rana, raƙumi ga kwazazzabi, za a ramummuka duk cikin kai zazzage. To sai aka ce in ba za ka iya wannan tafiya ba, ajiye azumin saboda kar ka sha wahala. Musulunci ba ya so ka sha wahala, ba a so a takura ma. Ajiye azumin, daga bayan ka samu sauƙi sai ka rama azumi, in kuma za ka iya sai ka yi. To kaga duk wannan abin da yake wa ma amartukum bihi kenan, fa atu minhu masaba, abin da na umarce ku da shi ku zo da shi gwargwadon iko, kuma Allah ya san menene abin da za ka iya yi din. Kar ka fake da wannan ka ce ai an ce wa ma amartukum bihi fa atu minhu masabatu, ai abin da aka umarce ku na umarce ku da shi ku zo da shi gwargwadon iko, ni ba zan iya kaza ba, kuma za ka iya, Allah ya sani. To kaga wannan ka saba wa Allah. Ko kuma ana ta atakawa hauna, mutane da an yi magana takawa tsoron Allah sai ta ai tsoron Allah ana yake a zuciya yake, da haka dan kun ga ina yin kaza ai ba shi yake nuna banda tsoron Allah ba. A'a, takawa ai tana tasiri. Ita wannan tsoron Allah din, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayi'atikum. In kuka ji tsoron Allah sai ya sanya muku rarrabewa tsakanin na abin da yake daidai da wanda yake ba daidai ba, abin da yake mai kyau da wanda yake ba mai kyau ba. In mutum yana da tsoron Allah a zuciyarsa, to wannan tsoron Allah yana naso a ga ya fito cikin ɗabi'unsa. Za a ga baya cutar da mutane, za a ga yana ɗabi'u masu kyau, za a ga yana mu'amala mai kyau, duk wani shari baya zuwa, duk wani abin da yake mara kyau na asha ba za a gan shi a wajen ba, saboda takawar a zuciyar ta fito. Ba za ka fake ka ce a takawa hahuna ba, ka yi shiga wacce take musamman mata su yi shiga ta banza, sai a tsoron Allah a zuciya yake. Dan na yi wannan shiga ba shi yake nuna banda tsoron Allah ba. A'a, wannan alama ce ta rashin tsoron Allah. A ga mace ta yi shiga banza ta fitar da tsiraicinta, ko a ga mutum yana aikata ha'inci da yaudara da cuta, duk wani alama ce ta rashin tsoron Allah ya fito fili. To wannan shine gabar da ya kamata a fahimci wannan hadisi, wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa inna ma ahlaka allazina min qablikum. Maza Allah ya ce kadai abin da bai halakar da mutanen da suka gabace ku kasratu masaili, shine yawan tambayar su, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da kuma saba wasu ga annabawansu. Kaga gaba guda biyu, yawan tambaya mara amfani. Ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha ina nazala alqur'anu tubda lakum afallahu anhu. Kan mutum ya zamto shi tambaya kwakwaf kawai, komai ka ce sai ka gano hikimar da ta sa musulunci ya ce a yi. Akwai abubuwan da za mu iya gane hikimar da aka ce a yi, sai mu karɓa mu fahimci hikimar mu ci gaba da aikata. Akwai abin da musulunci duk yadda ka kai ga bincikenka da karatunka da waye, ba za ka gane menene hikimar da ta sa aka ce a yi wannan ba. To sai ka sallama, ka sallama. Dama shine a taslim din da ake magana. Ko inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Kadai zancen mu'mine maza da mata aka kirawo su zuwa ga abin da Allah ya ce da annabi ya ce, za su ce sami'na wa ata'na, mun ji mun yi biyayya, ko mun gane hikimar ko ba mu gane ba. Haka ya kamata musulmi, kaka ce dole idan an gaya ma kaza ka gano menene hikimar da ta sa waye waye da sauransu. Kamar hadisin nan na arba'un Nawawi da aka kawo aka ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu misla zalika alaqatan thumma yakunu misla zalika mudghatan. Kaga an faɗa duk abin da yake faruwa cikin mahaifiya aka gaya maka. Kaga al'amarin gaibi ne. Yace wa huwa sadiqul masduq, shi mai rawaito hadisi mai gaskiya ne, abun gaskatawa ne shi manzon Allah, saboda abin da zai faɗa din mutane ba su saba da shi.
Manzo Allah baya ƙarya, manzo Allah mai gaskiya ne kuma abin gaskata, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. To saboda haka sai ya baka wannan labari. To shine yawan tambayar su mara amfani shi ya halakar da su mutanen da suka gabata. Kamar misali, a baka misali Bani Isra'il da Annabi Musa, misali ƙwaya ɗaya mun sha ba da misali a kansu. Lokacin da wannan bawan Allah ya mutu, mun karanta da yawa a wajen tafsiri da kuma sauran karatuka, lokacin da wani mutum yake da dukiya, yana da yaro da ya ɗauko yake kula da shi tunda baya haihuwa. To sai ya kashe shi da daddare shi wannan yaron da ake rikewa. To sai ya ɗauki gawar ya kai ta bakin gidan wani makocin wannan ɗin wanda aka kashe. Da safe aka tashi aka ga gawa a bakin gidan shi wancan bawan Allah, aka ce ya gawa kuma a ƙofar gidan wancan mutumin? To ai shi ya kashe shi. Tunda ta yaya za a ga gawa a ƙofar gidansa kuma a ce ba shi ya kashe shi ba? Aka yi ta rigima, aka yi ta rigima. Sai ka ce to a zo a tafi wajen Annabi Musa mana, tunda akwai annabi a cikin mu, ya raba mana gaddama. To da aka je sai ya ce inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqara, Allah yana umartar ku da ku yanka saniya. Kawai abin da aka ce musu. To da sun je sun kama wannan saniya sun yanka, fa kul nadribuhu bi ba'dihha, ku je ku yanka saniya, ku ɗauki wani sashen jikinta ku daki mamacin da shi, zai ba ku labarin wanda ya kashe. Sai suka ce qalu du'u lana rabbuka yubayyin lana ma hi. Ya kamana suka ce ya Annabi Musa, ka roƙa mana Ubangijinka ya gaya mana menene, wace ce ita wannan saniyar. Aka gaya musu innaha baqaratun la faridun wala bikr awan bayna zalika, ba su daina ba. Sai suka ce qalu lana rabbuka yubayyin lana ma launuha, a gaya mana kalarta. Nan ma a gaya musu qalu lana rabbuka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allah lamuhtadun. Ai bakwai saniya tana mana kamanceceniya, wace iri, wace kala, duk aka gaya musu. To shine kasrat masaili, kasratu masaili. Dalilin yawan tambayar su mara amfani sai suka halaka. Duk abin da ba zai amfane ka bai kamata ka tambaya ba, duk abin da bai faru ba bai kamata ka tambaya ba. Magabata Allah ya musu rahama, aka zo aka nemi fatawa a wajen su a ce menene hukuncin kaza, sai su ce abin ya faru. In aka ce ya faru sai su ba da fatawa aka, in bai faru sai ka bari sai ya faru ka zo ka yi tambaya. Amma ka dinga tambayoyi na kwakwaf da sauransu, in kaza ya faru me zai faru, ko kaza menene hukuncin kaza, ba a yi wannan. Ya kamata a ƙyale abun sai ya faru, sai a zo a samu menene mafita akan abu. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'aikin Allah, ina mahaifina yake? Manzo Allah ya ce yana wuta. To kaga wannan irin tambayar da za ta kasratu masail. Wani kuma ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, menene a cikin hadisi, menene hukuncin mutumin da ya je ya ga matarsa tana alfasha da wani mutum? Manzo Allah ya yi masa shiru, bai ba shi amsa ba. To sai da ya bayan wani lokaci sai ya je gida sai ya ga matarsa tana aikata wani alfasha. To sai aka zo a gaya masa hukunci. Kaga shi ya jawa kansa, ya janyo abin da bai faru ba. Dalilin bin kwakwafinsa da tambaye-tambayensa sai Allah ya jarabce shi da wannan abu. Sai yana koma sai Allah ya jarabce shi da matarsa da wannan abun nan. To wannan shine kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da kuma yawan saba wasu ga annabawansu. Kamar Bani Isra'il, aka ce ku yi kaza sai su saba, in aka ce ku yi kaza, aka ce wani kullu baba sujada wa qulu hidatun naghfir lakum khatayakum, ku shiga ƙofa ta hanyar me kuna mi ma'ana risinawa, sannan ku ce hidatun, Allah ka gafarta mana zunubanmu. To da suka tashi suka shiga suna rarrafe, sannan kuma suka ce hindatun fi sumbi, ai alkama a cikin zangarniyarta. Maimakon hiddatun suka canza kalma, fa badala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, wanda suka yi zalunci sai suka canja zancen da ba wanda aka gaya musu. To wannan shine waqtilafuhum ala anbiya'ihim. Tilka hududullahi fala ta'taduha, Allah ya ce wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Wannan fa su ne iyakokin Ubangiji, kada ku ƙetara su. Wanda ya ƙetare iyakokin Allah to waɗannan su ne azzalimai. Wannan shine gaba ta ƙarshe a wannan mabahasi na uku, da'atun nabi fi kulli ma amara wal intihau an kulli ma zajara, ma'ana an kulli ma naha anhu wa zajara. Yi wa manzo Allah biyayya cikin duk abin da ya umarni da kuma hanuwa akan abin da ya hani akan sai ya tsawa a kansa. Insha Allah lokaci na gaba za mu ci gaba da al-mabahasul rabi, mahabbatuhu sallallahu alaihi wa sallam duna guluwin aw idrak. San manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da ƙetare iyaka guluwi ba. Aka ce guluwi aikata abin da yake ya saba addini, sannan kuma idra'i ɓangaren abin da yake wajen yabo wasu kalmomi Ake gaya manzo Allah wajen yabansa wanda sun saba musulunci. Za mu ji menene guluwi da idra'i din da kuma menene hakikanin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu ka yaye musu. Sannan kuma mamatanmu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai da suka mutu maza da mata, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, ka sa aljanna mu ko musu. Mu da muke da rayuwa Allah ka inganta rayuwarmu, ka sa mu yi kyakkyawan rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Idan mun mutu Allah ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba, talauci, yunwa da kuma tsadar abubuwa, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, ka sauƙaƙa mana, ka tausaya mana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.